أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, masu kallonmu da sauraronmu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci, sannan kuma gaisuwan 'yan aljanna a cikin gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci domin ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafinmu na fikihun Malikiya, Al-Muqaddimatul Hiziyya, wanda idan ba a manta ba har yanzu muna cikin babi na farko, babi da ke yin bayani akan abin da ya shafi tsarki da bayanin najasa da kuma dangoginsu da hukunce-hukuncensu, wanda a yau insha Allah za mu tashi daga fasalin da malamin yake cewa: Faslun tajibu izalatul najasati an saubil musalli wa badanihi wa makanihi. Malam ya ce faslun, rarrabewa, tajibu izalatun najasati, ya zamanto ala dole, ya zamanto tilas a kawar da najasa an thawbil musalli, daga tufafin wanda yake son yayi sallah. Kar ka fassara da cewa an thawbil musalli daga tufafin mai yin sallah. Ba wai ana nufin kana cikin yin sallan ne zaka ce zaka je ka kawar da wannan najasar ba. A'a, ya'ani an saubil muridi sala, daga tufafin wanda yake son yayi sallah. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Anan Allah madaukakin sarki yana mana bayani ne idan muka yi niyya, in muka kuduri aniyan za mu yi sallah, ba wai sai muna cikin sallan ne za mu bari mu yi alwala ba. A'a, idan muka yi niyya za mu yi sallah. To malam ya ce ya zamanto wajibi a kawar da najasa daga tufafin wanda yake son ya yi sallah, wa badanihi, da kuma jikinsa, wa makanihi, da kuma gurin da zai yi sallah. Wanda za ka yi sallar nan, shin ƙasa ce ko kuma wani shimfiɗi, misali kamar tabarma da dai makamantansu. Huwa shi najasa ma tumassuhu a'da'uhu, wanda gabansa suka taɓa. Idza kana zakiran, idan ya kasance shi mai nufin yin sallah idan yana tune laha, ga ita najasar ko ga shi najasar, qadiran, sannan kuma yana da iko ala izalatiha, zai iya kawar da wannan najasan bil ma'il mutlaqi, da ruwa wanda ake cewa sakakken ruwa. Duk mai karatun fiqh idan aka ce masa sakakken ruwa ya san me ake nufi da sakakken ruwa. To shi wanda yake son yayi sallah ya kasance yana tune da wannan najasa, sannan kuma yana da ikon ya kawar da wannan najasan da ruwa. Misali, ko da ma yana tune da wannan najasa, ya san da najasa, sannan kuma ba shi da iko da zai kawar da wannan najasar saboda hali na rayuwa, misali rashin lafiya da makamantansu, ko kuma kwata-kwata babu ruwa. Kun ga wannan ba shi da ikon da zai iya kawar da wannan najasar. Idan kuma yana da ikon da zai iya kawar da wannan najasar, to ya kawar da wannan najasar da ruwa wanda ake cewa sakakke, ruwa da ake cewa mai tsarki sannan kuma mai tsarkakewa.
Walau azalaha, inda a ce ya gusar da wannan najasan, bi ghairihi, da wani abu wanda ba ruwa ba, wa salla, sai ya je sallah, lam tasihha salatu, ita wannan sallar bata inganta ba, wannan sallar bata yi ba. Wa iza sakata, idan najasa idan ta faɗo, alal musalli, bisa ga wanda yake cikin yin sallah, wa huwa fi, ga mai yin sallah, wa huwa fi salati, alhali yana cikin yin sallah, najasatun, ita najasar. Kana cikin yin sallah sai tsuntsu ta zo shigewa ta kanka, sai wannan tsuntsun tana riƙe da najasa a bakinta, sai ta saka maka wannan najasa. To me hukuncinka? Sai malam yake batalat salatuhu, nan take sallar ka ta ɓaci, sai ka je ka wanke wannan najasar, ka zo ka fari wata sallar. Abinda za mu ga fahimta a nan shine alwalanka yana nan, amma sallah kuma ta ɓaci. Domin abin da yake ɓata sallah daban, abin da kuma yake ɓata alwala daban. Misali yanzu bayan ka yi alwala sai ka je ka taka kashi, ko ka je ka jefa kafarka a cikin fitsari, cikin kwata kenan. Kun ga a hankalce ai kamata ya ce alwalanka ya warware. To alwalanka bai warware ba. Da wanda ya taka kashi da wanda ya jefa kafarsa a cikin fitsari, duk alwalansu bai warware ba. Zuwa za su yi su je su wanke, sai je su yi sallarsu. Wakaza haka nan iza zakara, mai sallah idan ya tuno, wa huwa fi salati, shi yana cikin sallah, anna bi saubihi, lalle a cikin tufafinsa, au badanihi, ko kuma a jikinsa, au makanihi, ko kuma inda yake yin sallah, najasatun, akwai najasa a wannan gurin. Kai ne kake cikin sallah, kawai sai ka tuna jikinka da najasa a jiki. Misali, yaro ya maka fitsari baka wanke ba, ko kuma tufafin nakan akwai boli a jiki baka wanke ba. To shikenan, yanzu nan ma sallarka ta ɓaci, sai aka yi wata sallar. Wa iza kana al-makanu najisan ko najisan, gurin da za ka yi sallar idan ya kasance da najasa a gurin, wa ja'ala alaihi satiran tahiran, sannan sai ka zo ka shimfiɗa wani abin shimfiɗi wanda yake mai tsarki, kathifan, wanda yake mai duhu, bi musallasa kathif, malam ya ce a karanta shi da sa'un, ai sakhinan, shine wanda yake da duhu, wanda yake da kauri. Jazati salatu alaihi, wannan sallah ta halatta a yi akan wannan gurin. Misali, wannan gurin gashi da kashi a jiki ko da fitsari a jiki misali, sai ka zo ka shimfiɗa sallayarka a kai. Bari mu yi wata gajeruwar misali. Nan gurin an yashe kwata da daddare, ko da kuka fita sallar asubahi sai kun ga ga inda kwatan nan ya wuce. Kaga ai irin gun da wannan kwatan ya bi ya wuce, ai wuri ne wanda yake da najasa. Babu dama, bai halatta ba ka yi sallah akan wannan inda wannan kwatan ya bi. Amma idan kana da sallayarka mai duhu, sai ka shimfiɗa a kai, sai ka yi sallarka, sallarka ta yi. Ko kuma misali, ga kanan da babbar tabarma, irin babban tabarma ɗin nan, yara sun yi kashi a can, kai kuma za ka ya halatta ka zo ka yi sallarka a gefe guda, sallarka ya halatta, sallarka ta yi. Mutlakan, in ji malam ya ce sake babu kaidi. Ani, in ji mai littafi ya ce abin da yake nufi lil maridi, yana nufin ga wanda yake ba shi da lafiya. Marar lafiya ne yana kwance a kan katifa, ta yadda rashin lafiyan ya tsananta, baya iyawa ya tashi je ban ɗaki, sai yake yin fitsari akan wannan katifar ko yake yin bayan gari. Idan lokacin sallah idan yayi, wanda suke kula da shi sai suka wanke jikinsa, suka yi masa alwala, ko ya samu damar yin alwala da kansa, yi wa kansa alwala, sai suka ɗaga shi, aka kawo wani mayafi ko sallaya suka shimfiɗa akan wannan katifar, ya halatta ya yi sallarsa akan wannan katifar. Wasahihi, kai malam ya ce har ma da mai lafiya da marar lafiya da mai lafiya duk ya halatta a gare su su yi hakan. Alama rajjahu Ibn Yunusa, bisa ga zancen da Wani babban malami da ake cewa Ibn Yunus ya rinjayar. Abinda muka faɗa ya daidai, Allah ya sa mu tarayya cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko kuma tuntuɓin harce, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Ya Allah, ka warware mana dukkanin matsalolinmu. Allah ka sanya albarka a cikin rayuwarmu da kuma rayuwar 'ya'yanmu da zuriyarmu. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum.